Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. In da fatan kowa na lafiya. Adam mutane na ta tura min message akan issue din Black Friday din Black Friday. Dan Allah a daina ruɗe mutane. Abin da yake addini addini ne, abin da ba addini bane ba addini bane. Sai dai a duba me illar shi da kyawun shi. Mutane sun ɗauki sigar black, kalmar black Allah a sun an ɓata ranar Friday ne, and as such kamar wani attacking addinin Musulunci aka. Me hakan ya rage addinin ka da shi? Me hakan ya rage sallar ka da shi? Kai, me hakan ya rage ka a matsayin ka na dan adam? Abin da nake tunani shine mu daina yaɗa irin yamaɗi ɗin, wai jiha kaza ta hana, jiha kaza ta hana, jiha kaza ta hana. Ba ta iya tilasta ma 'yan kasuwa su rage farashin kayayyaki? Hukumar da ta hana ba za ta iya tilasta ma 'yan kasuwa su rage farashin kayayyaki a lokacin azumi in ya zo ba? Kowa ya san mu tsawwala wa kanmu muke. Sunnar da ke cikin nan shine idan Christmas ya zo, abin da yasa ake ce mata Black Friday, in ba ku sani ba, shine wata juma'a ce ta ƙarshen watan November da duk kaya, duk wani online store da ke duniya da wasu shagunan su suke rage farashi, suke zabtare farashin. Abin da zaka siya 10,000 zaka iya ganin shi 3,000, 4,000, 5,000. Saboda mai wasu na ganin Christmas ta taho, duk bukatunsu wanda ma bai da kuɗi ya samu abu da sauƙi, shine suka sunnantar mu da kansu wannan abun. Ba wani mummunan abu bane. Mu me zai hana mu ma mu koyi da su idan watan Sha'aban ya zo? Mu ma mu koyi da su, mu nemi wani abu ya halasta. Akwai sunnar da addini tana nan kafin addinin Musulunci, amma da zuwan addinin Musulunci ne ya sunnantar da ita ta koma sunna. Don Allah mu daina yaɗa yamaɗiɗi ba gaira ba dalili an hana Black Friday. In ka siya, in baka siya ba, aljihun baya za su siya, za su karu. Yau ne Black Friday, yau da nake magana nan yau ne Black Friday na shi sa kuma na ga magana. Babu wanda ya haramta maka. Duk wanda ya kawo wani dalili ne na tseface tseface irin namu na malam Bahaushe, dan wanda da addinin nan na Bahaushe da mun shiga uku. Jiya nan wani tura min da wani video, socks ne fa na yara, socks size 30 to 32 ina ga, wai in ka juya ka burkiɗa ciki zai koma Muhammad. Na gani a bidiyon, aka juya aka juya, ba komai. Abubuwa irin haka da yawa suna nan suna ɓoye. Ka je ka kwakulo ka ce ana attacking addini, ta ina? Abin da ya bayyana, in mutum na maka munafunci, Allah ya yi dealing da munafukai da wanda suka fi su. Idan mutum na maka munafunci, abin da ya bayyana maka shi zaka mai hukunci da shi. Adalci kenan. Manzon Allah ma abin da yake kenan, wanda ya ɓoye shi da Allah ne. Amma dan Allah mu daina kawo ɗauke ɗauke a addini, mu ɗauke ɗauke a addini abu ba gaira ba dalili, baka da nasi. Mutanen nan ba wani abu suke celebrating ba, balle a ce karkai joining suke celebrating. Ba wani abu suke ba, ba wanda ya kirkiro wani abu balle a ce coci kaje ko kuma su kake taimakawa. In kama duna ta ɓangaren kanka zaka taimaka ma. Abin da zaka siya da tsada yau zaka siya da arha. Yau an tashi an ce ka daina cewa Black Friday, ko kuma an ce maka haram ne ka sai abu, babu wani dalili, ba wanda ya haramta maka. Mutane ba su sani bane, sun danganta kalmar black da Friday, sai a dinga fassara wa mutane black din, an ɗauka black bakin abu, ko ka ɗauka Black Friday an wulaƙanta sallar Juma'a ne. Ta ina, ta ina? Dan Allah, me ya haɗa ka? Me ya rage ka? Me hakan ya rage ka da shi? Me hakan ya gyara ya karu wani da shi? To Allah mu dinga kiyaye abin nan. Ba dalili, babu gaira babu dalili, babu wanda ya haramta maka. Alhaji, in kana da kuɗi yau ka je ka sai abu cikin arha, cikin sauƙi, ko duk a wani online store, AliExpress, Jumia, ko duk in kana da kuɗi ka je ka siya, babu wanda ya haramta maka. A Bahaushe dai kullum kullum sai mun game da abun addini wahala. Muna neman mu tada mu da kanmu hankali. Ga abubuwa da yawa da za mu yi amfani mai magana zai amfani mu. Ka zo kana ana mana maganar Black Friday, Black Friday, me hakan ya rage ni da kai? Ga abin da zai amfani mu, ƴan uwanmu na mutuwa ba gaira ba dalili, ba wanda ya magana sai maganar Black Friday. Allah ya kare mu.